أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أما بعد، جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki mahaliccin wanda ya nuna mana wannan yini na ranar Asabar, 16 ga watan Ramadan, shekara ta 1441 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 10 ne ko?
Tara.
Tara. 9 ga watan ko? Yau, wanda ya daidai da 9 ga watan 5, shekara ta 2020 miladiya, inda muke ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma wanda ƙungiyar Jama'atu Tajdidul Islami ta jihar Zamfara take gabatarwa. Muna tare da Alaramma Malam Yushau Muhammad Sani Faran Ganuwa, kuma muna cikin Suratul Qasas. Muna ci gaba da tafsiri a ainihin tafsirin aya ta 61, wanda Allah madaukakin sarki ke cewa afaman wa'adnahu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفمن وعدناه وعدا حسنا فهو لاقيه كمن متعناه متاع الحياة الدنيا ثم هو يوم القيامة من المحضرين.
Na'am, alhamdulillah. Allah madaukakin sarki ke cewa afaman wa'adnahu wa'adan hasana. Ashe wanda yake muka yi mashi alƙawari, alƙawari kyakkyawa, shine wato muka yi mashi alƙawarin shiga aljanna gobe kiyama saboda da'a da biyayya da yayi ga hukunce-hukuncen Allah madaukakin sarki da miƙa wuya da imani da ainihin wato kaɗaito Allah madaukakin sarki. Wa kuma ya zama cewa zai riski wannan alƙawari da aka yi mashi ba shakka, wato ya yi imani da cewa lalle alƙawarin nan gaskiya ne, kuma ya yi imani da cewa lalle zai riski wannan alƙawari gobe kiyama, sai dai in ba a mutum ba. To irin wannan wato za a iya haɗa shi, wato Allah ce kamar mata'anahu mata alhayati duniya, zai zama wato za a iya kwatanta shi da wanda yake muka ba shi jin daɗi na nan na rayuwar duniya, thumma huwa yawmal qiyamati min al-muhdarin, sannan ya kasance kuma gobe kiyama irin wannan wanda aka ba jin daɗin duniya zai kasance a cikin waɗanda za a tattaro su domin wato su shaidi shiga cikin azabar Allah. Wannan mutane biyu suna daidai, wato da wanda gobe kiyama zai shiga aljanna ko da a nan duniya bai sami jin daɗin komai ba, ya rayu ma kila cikin wahala da talauci da sauransu, da wanda zai shiga wuta gobe kiyama ko da nan duniya shi ya fi kowa jin daɗi da dukiya, shi a Bill Gates. To suna yin daidai? Kaga ma'aunin gaba ɗaya gobe kiyama ne. Wato a nan duniya kana iya zama talaka, ka zama cikin rashi da rashin jin daɗi, kila ma ya zama cewa a ta tsare ka gidan yari ko yanci ba ka da shi, amma gobe kiyama ka shiga aljanna. Wani kuma yana iya zama nan duniya zama shi ne mai jin daɗin duniya, amma gobe kiyama ya shiga wuta. To kaga zaman ka wato baka ji daɗin duniya ba da zaman shi shi ya ji daɗin duniya ba su ne ma'auni ba. Abin da yake ma'auni shine menene gobe kiyama kowa zai samu a tsakanin ku. Daga ƙarshe wanda bai ji daɗin duniya ba amma ya samu aljanna, to shi ya samu babban rabo. Wanda kuma ya ji daɗin duniya amma ya shiga wuta, to jin daɗin shi ba komai ba ne. Shi Karatun ayar da ta wuce, Sheikh Sayyid Qutb ya ce wannan wato ma'auni na cewa duk abin da aka baka a duniya jin daɗi ne mai ƙarewa, amma haƙiƙanin ma'auni shine gobe kiyama. Shi ne ce shine ma'aunin ƙarshe na komai. Shi ba daga ƙarshe ne duk jin daɗin duniya takaitacce ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yake ce mana gobe kiyama za a bijiro da wanda ya fi kowa jin daɗi a duniya, amma kuma kafiri ne. Kafiri ne, amma shi ya fi kowa jin daɗin duniya, kamar irin Bill Gates. Ai ga kafiri ne ya zuwa yanzu dai ko, tunda tukuna ba mu ga musulunta shi ba. Kuma yanzu an ce shi ya kowa jin daɗi, shi ya kowa kuɗi duniya, ba wanda ya yi shi kuɗi. To kaga misali irin shi in ya mutu kafiri, kaga sai a bijiro da shi gobe kiyama. Wato idan aka tunkari wuta da shi, lokacin da wato abin gan wuta ya fara bugun shi, lokacin da dumi-dumin wuta ya fara kai ga jiki ne, wato ba a masa shi cikin wuta ba tukun, za a ɗan gitta shi da wuta haka, lokacin da zafin wuta ya buge shi, to sai a tambaye shi, sai a ce, "Ka taɓa jin daɗi duniya?" Sai ya ce wallahi bai taɓa sanin abin da ake kira jin daɗi. Kaga ya mamanci wannan kawai wajen zafin wuta da ya buge shi kafin ma a sashi cikinta, ya sa ya mance ma da ya taɓa sanin abin da ake kira jin daɗi duniya. Sannan idan aka zo da wanda ya fi kowa wahala duniya, amma kuma mumini ne, musulmi ne, to idan aka zo da shi aka tunkari aljanna da shi, lokacin da iskan aljanna ya fara bugun shi kafin ma shiga aljanna, za a tambaye shi a ce, "Ka taɓa shan wuya duniya?" Sai ce ai bai ma san me ake kira wuya ba. Kun gani, saboda wato kenan ma'auni shine gobe kiyama. Allah madaukakin sarki mahalicci, wanda yake shi ya halicci dukkan halittu. Kuma a karatunmu da muka yi na daga baya na wato mun kawo hujjoji na falsafa da na kimiyya na tabbatuwar mahalicci. Shi maganan sai tabbatuwar samun mahalicci a ilimin wahayi shine a nakali kenan na soshi wannan kaga cikin Alƙur'ani yake da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wato saboda waɗanda ke inkarin samun mahalicci, to sai muka koma janibin kimiyya da falsafa, muka iya rusa hujjojin waɗanda suka ce babu mahalicci, kuma muka tabbatar da samuwar mahalicci. To wannan mahalicci shine Allah madaukakin sarki Ubangijinmu, shi ne ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan Alƙur'ani, kuma ya aiko manzanni da yau gaske gabanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma kamar yadda muka yi karatu jiya, mun tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cika sifofi muhimmai waɗanda suka sa wajibi ne mu yi imani da saƙon da ya zo da shi. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam tun da ya tashi a Makka, saboda tsananin gaskiyar shi da riƙon amana, ana ce mashi as-sadiqul amin. Kuma hatta dattijan Makka sun yadda da ya yi sulhu tsakaninsu a cikin duk rikicin da ya shiga tsakaninsu. Ya yi sulhu akan su wane ne za su aza dutse, baƙin dutse, Hajarul Aswad, lokacin da aka sake ginin Ka'aba. Kowace ƙabila tana so ta zama ita ta sami wato sharaf, ta samu ɗaukaka na ita ta aza Hajarul Aswad inda yake. Abin ya tashi kawo masa rikici, Annabi sallallahu alaihi wasallam suka sa shi masu sulhu. To kun gani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance mai makarimul akhlaq tun lokacin da ya tashi. Sannan babu wanda ya san shi da karambani, balle a ce bayan ya shekara 40 karambani ne ya yi ya ce Allah ya aiko shi. To ba a san shi da irin karambani. Shi yasa yake cewa Allah madaukakin sarki ce ya ba Qurayshawa amsa, ya ce laqad labistu fikum umran min qabli.
Ai na zauna shekaru da yawa tare da ku kafin sa wannan Alƙur'ani, kuma ban taɓa ce muku Allah ya aiko ni ba, ban taɓa ce muku ga wani abin karatu ba, sai da na shekara 40 ina tare da ku, ban taɓa jin wannan magana daga gare ni sai yanzu. Saboda tsananin gaskiya da riƙon amana wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da ita, shi yasa sai da Khadija ta gayyace shi, ta roƙe shi jagoranci wato tawagar kasuwancinta zuwa Sham, alhali kuma ta san bai direba, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam so guda kawai ya je Sham, yana kuma yana yaro, ya je tare da Abu Talib. To kaga wato Annabi sallallahu alaihi wasallam bai da tajriba cikin sana'o'i da kuma tafiye-tafiye, amma duk da haka nan ita abin da yake muhimmanci gare ta shine tsananin gaske shi da riƙon amana shi da kuma cika alƙawarin shi. To kaga wannan shine tushe na asasi na cewa abin da 'yan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ce Allah ya aiko shi, to ba za a yi mashi musu ba, saboda an san shi da wato halayyar gaskiya da riƙon amana tun tashi shi, kuma ya shahara da haka. Saboda haka magana a ce yanzu ƙarya yake yi, to ba a san shi da wannan matsala, ko karambani ba a san shi da shi ba, ƙarya. To daga cikin wasu muhimman sifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda suke wato suna da muhimmanci ƙwarai shine cewa dukkan manzannin da suka zo gabanin shi sun ba da bishara zuwan shi. To kaga wannan kuma wani abu ne wanda yake yana tabbatar da su waɗancan manzannin manzanni ne, kuma yana tabbatar da Annabi sallallahu alaihi wasallam manzo, yana tabbatar da cewa lalle Allah ya yi wa al'umma ni'ima ya aiko manzanni. Wato cikin baiwar Allah, Allah ya aiko manzanni, domin manzannin da suka gabata sun faɗi sifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Alƙur'ani ya gaya mana cewa sifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam suna cikin dukkan littafan da na gabata, kuma har zuwa yau ɗin. Misali, in muka tuno karatun da muka yi bara, bara mun kawo ayoyi da yawa na Bible waɗanda suke yanzu maganar da ake yi suna nan cikin Bible ɗin rubuce. Wasu suna cikin Old Testament, shine tsohon alƙawari, wasu suna cikin New Testament, shine sabon alƙawari, wanda suke duka waɗannan ayoyi sun tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam zai zo. A cikin Bible an faɗi garin da za a haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam, Makka. An faɗi ƙasar da za a haife shi, ƙasar Arabia. An faɗi shekarar da za a haife shi. An faɗi lokacin da Allah zai aiko shi da annabci. An faɗi lokacin da mutanen Makka za su kore shi. An faɗi yadda zai wato zai je Madina ya zauna. An faɗi garin Madina ne inda zai je ya zauna. An faɗi yaƙin Badar da za a yi, inda za a kashe manya-manyan Qurayshawa guda 70. An faɗi fatahu Makka wanda za a yi lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai zo da ainihin wato mutum 10,000 ya yi fatahu Makka. To kaga duk waɗannan suna nan rubuce cikin Bible. Duk abin da yasa su Yahuda da Kiristoci yanzu ba su saurin gane me ake cewa, saboda irin yadda malaman su suke fassara masu ayoyi. To sai ya zama an kautar da su daga abin da ake nufi, sai a ba ayoyin wasu fassarori daban. Misali yanzu kamar Kiristoci, to da duk suke karatun irin waɗannan ayoyi wanda suke faɗin sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to sai su ce ai ana nufin ruhi mai tsarki. Duk wannan bayanai ana nufin ruhi mai tsarki. Yadda kuma suka ga ruhi mai tsarki ba zai yi ba, sai su ce Annabi Isa ake nufi. To kaga duk waɗannan bayanai, wannan sifofi da suka zo na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin littafan da suka gabata, sun nuna cewa shi ne abin da Allah Madaukakin Sarki ke nufi da cewa su Yahudu da Nasara ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, sun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda suka san 'ya'yansu, saboda irin sifofin shi da aka ba manzon ƙarshe da zai zo. Annabi Isa shi kanshi ya sanar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam zai zo. Qur'ani ya gaya mana haka cewa ya ce wato wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismihi Ahmad. Kuma yana nan rubuce cikin wato littafin John, Linjilar John, za ka sami duk waɗannan bayanai waɗanda Annabi Isa yi game da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan bisharori na zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na farko suna tabbatar da manzancin manzannin da suka gabace shi, dan gashi sun faɗi wani abu na gaibi wanda Allah ya gaya masu kuma ya zo ya tabbata. Kaga kenan wannan ya tabbatar da su manzancin su, kuma ya tabbatar da manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan su faɗi zai zo kuma gashi ya zo. To amma babban abin da waɗannan ayoyi suka yi shi ne tabbatar da wato shi kan shi cewa tsarin manzanci, cewa Allah ya zaɓi ya aiko wasu mutane a duniya domin su zo da shirya ga jama'a. Wato in kun lura, abin da nake ƙoƙarin yi shi ne waɗancan wato kwanaki da muka gabatar mun yi ƙoƙari na tabbatar da samuwar Allah domin kore waɗanda suke cewa babu shi. Yanzu kuma muna kawo mana hujjoji ne na tabbatuwar manzanci, shine ilimin wahayi, domin shine abu na biyu da waɗanda suke kore addini suke wato korewa, sai su ce ba Allah, sannan kuma su ce babu wani duk manzanni ƙarya suke, ba Allah ya aiko su ba, su ne kawai suka ga dama suka zo suka ce Allah ya aiko su. To kaga waɗannan hujjoji ne waɗanda suke tabbatar da samuwar manzanni. Wato kamar yadda muka bayanin su ce, mun yi bayanin halaye, mun yi bayanin mu'ujizoji, mun yi bayanin wato sanarwa ta abubuwan da suke gaibi da sauran sifofi waɗanda muka yi bayanin su. To kaga kenan Allah Maɗaukakin sarki ya aiko manzanni, shi ya zaɓi ya aiko su da kanshi. Wannan kuma baiwa ce da Allah ya yi ma al'umma, inda Allah Maɗaukakin sarki ya ga dama sai ya ƙyale mutane haka nan sai su ci gaba da ɓacewa. To amma da Allah yake son shiryar da masu shiryuwa, sai ya aiko manzanni domin su zo da shiriya. Don haka wannan abin da manzanni suka zo da shi, shi ake kira ilimin wahayi. Ilimin wahayi ba mai iya gane shiriya sai da shi. Duk wani hanyar ilimi da mutum ya yi domin ya gane shari'a ba zai gane ta ba sai ya yarda da Allah ya aiko manzanni, kuma manzanni sun zo da shiriya daga Allah madaukakin sarki. Wannan ilimi na wahayi, kamar yadda muka ƙara bayani jiya, yana karantar da mu wane ne Allah, menene sifofin shi da sunayen shi, wato mahalicci. Tunda mu iliminmu ya wato mun iya fahimta akwai mahalicci, to amma shi ilimin wahayi yana karantar da mu wane ne mahalicci, menene sunayen shi da sifofin shi. Sannan ilimin wahayi yana karantar da mu da wato dangantakan mu da mahalicci, me yasa ya halicce mu, kuma me yasa, to menene manufar rayuwar mu a nan duniya. Kaga ta ɓangaren wane ne mahalicci, kaga Allah madaukakin sarki ya karantar da mu cewa sunan shi Allah, kuma yana da wasu sunaye bayan Allah. Sannan kuma shi kaɗai yake, wahdahu la sharika lahu, ba shi da abokan tarayya. Don haka wato a waɗanda duk suke bautar wani ba Allah ba, to sun ma Allah sharikai, kuma Allah bai da sharikai. Kaga ilimin wahayi yana karantar da mu wahadaniya ke, yana karantar da mu tauhidi, shine kasanto Allah shi kadai, kuma yana karantar da mu sifofin Allah. Allah madaukakin sarki bai yi kama da duk kowace irin halitta ba. To sannan dangane da abin da ya shafi menene manufar rayuwarmu, menene dangantakar mu daga Ubangijinmu, kaga ilimin wahayi ya karanta da mu cewa Allah ya halicce mu ne domin mu bauta mashi a bayan ƙasa. Saboda haka mu bayan Allah ne, mu matsayin bayan Allah muke. Kuma wato abin da a aikin mu a bayan ƙasa shine mu bauta ma Allah. Menene bauta ma Allah? Shine mu gudanar da rayuwarmu bisa ga hukunce-hukunce da dokokin Allah, mu ɗabbaka shari'ar musulunci 100% a cikin rayuwarmu, shine bauta Allah. Kuma wannan shine abin da Allah ya umarci, wato bauta Allah, mai imani da Allah, Mu kaɗaita shi, mu kuma bi dokokin shi. Kaga shi ne bautar Allah. To sai kuma menene zai zo bayan mutuwa? Kaga sai ilimin wahayi ya karanta da mu cewa idan aka mutu ba shine ƙarshen rayuwa ba. A'a, za a sake tayar da mutane kuma za a yi masu hisabi. Wannan shine ranar lahira. Kaga ita ranar lahira tana daga cikin gaibobi wanda Allah ya gaya mana ta hanyar manzannin shi. Yana daga cikin abin da ilimin wahayi ya karantar da mu. Wato don haka wajibi ne mu imani da ranar lahira. Shi kuma magana cewa ranar lahira ba za ta yiwu ba, magana ce wadda ba duk wanda ya faɗe ta ba shi da hujja a kanta, domin wato ainihin dalilin cewa ranar lahira za ta yiwu shine samuwar wannan halitta. Domin mahaliccin da ya samar da wannan halitta daga ba komai, daga babu, to in ya ce zai iya zai sake tada ita bayan mutuwa, to wa zai ce mai a'a bai iya? To tun da shi ya zo ya yi ka, kai ɗin nan yanzu ka yi lokacin da babu ka, babu ka. Hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura. Ka yi lokacin da babu ka, baka zama wani abin ambato ba. To amma sai zama cewa sai Allah ya samar da kai. To da ya samar da kai, sai ce ba za ka sake kuma tashi ba, ba zai iya sake tada kai ba. Kaga shi wannan yaro na Kano wanda yake shugaban ƙungiyar 'yan ba Allah ɗin, wanda nake ba ku labarin shi, ran ina karanta wani rubutu da ya yi, yake cewa babu ranar lahira, ko mutu ba zai a sake tada shi ba. Kuma wai dalili ne da ya kawo shi ne, sai ce ko da ma can da matacce kake, sai ka zo sai ka samu, saboda haka in ka mutu yadda kake can da haka zaka sake koma. Kaga can da kake matacce ba a same ka ba, ai baka san babu wani, ba ka cikin wani irin rayuwa. Don haka yanzu ma a dan musulmi dai, ba ne musulmi ne, uwa ta musulma ce, amma shi kahiri ne, ya amsa ma kanshi kahirci, ya yi ikirari da kafirci. Daga cikin abokan shi ma, cikin abokan shi akwai wanda ya laƙa ma kai ne laƙabi cewa suna ne shugaban arnan arewa. To suna yaran da yawa. To kaga ai kaga yanzu ya kuskure makaratu. Dan abin da wannan abin da kawo ya kamata ya karanta da shi akwai ranar lahira. Ya yarda cewa kayo lokacin da babu ka. To ya ce sai ka samu. To amma ai ya kasa faɗin yadda ka samu. Ya kamata ya faɗi yadda ka samu, tunda can da babu ka ko, to daga babu ka fito ke. To ya an kai ka hito daga babu? To inda ya tsaya ya fahimci wannan, ya an kai ka hito daga babu? Da kai tsaye dai da an maka tambaya an ce kai ka hito da kanka daga babu, amsa shine a'a. Sai a diba duk duniya gaba ɗaya, zagaye duk duniya zagaye, a ce wa hito da waye hito da kai daga babu? Kolin manya manyan kafirai sai su ce uwa ta ubana, sai su ce ai uwaye na suka haihe ni. To amma ai uwayen nan su kansu sun san cewa wato ko lokacin da aka samu ciki ba su san cewa za a ma samu ciki. Ga daidai sanda za a samu ciki, ba uwaye ba su san za a samu ciki, sai dai a same shi. In aka same shi, ba su san a cikin cikin ba, ba su da control akan menene zai zama cikin cikin. Sai dai yana iya yiwa a je a yi scanning, in ciki ya girma a yi scanning a ce mace ai abin da a cikin cikin ki namiji ne ko mace, amma wai shi namiji ko mace. Kaga kenan waɗannan tambayoyi su ba su tsaya sun kamar da hankali gare su, kuma ko da ma da haka ne ake amfani da kimiyya a ruɗe mutane. Wato akwai wasu abubuwa manya manya waɗanda ake ƙetarewa, ba a tambaya kansu, sai a yi maguɗi. Irin maguɗin gani 'yan siyasa ga na ojoran ƙuri'u. To kaga irin shi sai su irin wannan. To kaga watan cewa mutum da matacce matacce sai hito daga babu, ya hito daga babu ya zama samamme, wai sai ƙari da cewa to kenan in kuma ka mutu to wancan yanayin za ka sake komawa na babu, shi kenan. To wa faɗa mai ai kaga Ya kamata sai in ya iya ba mu amsa ya an kai hito da babu, to sannan za mu gaskata shi in yace kuma haka nan za a gani. Amma tun da bai da wata amsa, to ya za a yi mu yarda da abin da ya ce? Amma kaga wanda aka ta wannan amsa shine mahalicci. In ka yarda akwai mahalicci, to mahalicci shi ya fito da kai daga babu ka zama mutum. To kuma da ka zo ya faɗa maka cewa kuma kan mutu zai sake tada kai, to menene matsala wanda ya fito da kai daga babu don ya ce zai sake tada kai? Ai kaga ba matsala. Abinda a matsala shine kana da imani ko ba ka yarda ko baka yarda ba, ka gaskata ko baka gaskata ba. Kaga shine tambaya. To kaga kenan wato anan manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da sako daga Allah. Wajibi ne mu gaskata, mu imani cewa Allah ya aiko manzo, Allah ya aiko manzanni. Wannan wani gaibi wanda sai dai kai imani da shi. Ba akwai hanyoyin da za ka bi domin tabbatar da eh lalle wannan abin yana yiwuwa kuma ma ya yiwu. Shine muka ta bayani na sifofin manzanni daga jiya zuwa yau. Ka gani? To kaga in kai imani da cewa eh wannan bawan Allah daga wurin Allah ya zo, Allah ya aiko shi da sako, to kaga sai ka duba menene saƙon da Allah ya aiko shi. Kaga daga cikin saƙon da Allah ya aiko manzanni da shi shine maganar cewa zai sake tayar da mutane gobe kiyama, zai sake tayar da mutane ranar lahira, kuma za a yi masu a hisabi. Wasu za su shiga aljanna, wasu za su shiga wuta. Duk wannan yana daga cikin saƙonnin da manzanni suka zo da shi daga wurin Allah. Kun gani? To anan aya take ce mana, to idan muka je gobe kiyama, shin da wanda zai shiga aljanna da wanda zai shiga suna daidai? Kaga ba su daidai. Kuma duk irin rayuwar da suka yi a nan duniya ba za ta tasiri ba a cikin abin yadda za su zama gobe kiyama. Wato ma'ana duk jin daɗin duniya da suka samu ko rashin jin daɗin shi ba shi ne abin da ke tasiri ba. Abin da ke tasiri shi ne ka zama bawan Allah a duniya ko ba ka zama, ka yi ma Allah ɗa'a da ya kamata ko ba ka yi ba, an bi shari'ar musulunci yadda ya kamata ko ba ka yi ba. Kaga shi ne abin da zai tasiri, shi ne abin da zai sa ka shiga aljanna ko ka shiga wuta, ba dukiyar da ka tara ba ko ka rasa, wannan ba ta da tasiri. To shi ne Allah madaukakin sarki ce to waɗannan mutane suna haɗuwa, kaga ba za su daidaita ba. To asalin aya, kamar yadda muka fara bayanin ta jiya, ta sauka kan Qurayshawa. Kaga su sun ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, in nattabi'ul huda ma'ak nutakhatafu min ardina. In muka bi shiryar da ka zo da ita tare da kai, to za a cire mu, za a tusge mu daga ƙasar mu, za mu rasa ƙasar, za mu rasa amincin da muke da shi, za mu rasa dukiyar da muke da shi. To don ba mu son mu rasa waɗannan abubuwa, shi yasa ba za mu bi ka ba. Wato sai suka zaɓi rayuwar duniya kenan bisa ga lahira. To kun ga kenan sun zaɓi rayuwar duniya bisa ga biyan Allah. To in aka je gobe kiyama, wannan jin daɗin duniya da suke da shi ya ƙare, kuma sun mutu ba su bi Allah ba, su bi Allah da'a ba. Su kuma musulmi da suka bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka yarda suka bi shi, kila su sun mutu cikin talauci, amma kuma sun mutu suna masu da'a ga Allah. To gobe kiyama za su zama daidai? Allah ya ce a'a, ba za su zama daidai ba. Wannan aljanna za su je, wancan kuma wuta za su je. Allah ya kiyashe mu daga shiga wuta. To idan muka dawo ga yanayin da muke ciki yanzu, tsarin Turawa wanda yanzu shi ne ake gudanar da duniya ga baki ɗayanta da shi, kamar yadda na yi mana bayani kwanakin da suka gabata, tsarin Turawa an gina shi ne akan cewa ba Allah, ba ranar lahira. Saboda haka rayuwar duniya ita ɗai ce, kamar yadda wannan yaro yake faɗi. Rayuwar duniya nan ita ɗai ce. Ka zo duniya, ka gama lokacinka, ka mutu, kuma shi kenan an gama. Babu wani maganar tashi, ba wanda ya kawo ka, ba wanda zai sake tada. Su kaga abin da su suka tafi a kai kenan. Saboda haka wato sai zama manufar rayuwa a wurin Bature shine samun jin daɗin duniya da samun wato koyaushe Daɗin duniya ya ƙara ƙaruwa shine abin da suke kira ci gaba, development. Ko yaushe zama jin daɗin duniya sai abin da ya ƙara gaba, sai abin da ya ci gaba, hanyoyin more rayuwa. Domin tun da dai iyakar rayuwa ga ita ɗaya ce, to gara ma ka more ta. Duk abin da za ka yi na more ta, ka yi shi, saboda in ka mutu an gama da kai, shi kenan. Kamar yadda da ana ce ko mutu shi an gama da shi. Su haka suka tafi. Wannan shine tsarin rayuwar Adawa kamar yadda muka faɗi, da kuma duk sauran kafirai ma. Kaga wato Adawa, Allah madaukakin sarki ya ce game da su, wato ainihin wato suna ainihin wata takhiduna masani la'allakum takhludun, suna wato giggina kamfanoni da manya-manyan masana'antun kasuwanci saboda suna ganin wannan zai sa su dore, su dawama a duniya, kuma ba za su dawama. Kuma kaga Samudawa ma suka ce ma ainihin wato abin nan mutanen Annabi Shu'aib suka ce mashi: "Asalatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu aba'una wa an naf'ala fi amwalina ma nasha." To kaga su ma suna ganin wato ya za a zo da maganar shari'a a hana su yin abin da suka ga dama cikin dukiyarsu. To kaga ko da masu Turawa sun tafi akan cewa a duk wani abin da zai tarnaƙi ga samun ci gaban duniya da more rayuwar duniya, to dole ne a aje shi gefe guda, dole a aje shi gefe guda. Kuma kamar yadda na bayani a baya, sun rabu gida biyu akan wannan. Akwai masu ganin dole akan dole za a tilasta ma mutane su aje shari'a gefe guda, kamar yan communist. Akwai kuma Turawan Yamma masu ganin cewa a'a, ba za a ce a hito a ce dole sai an bar shari'a, amma ita gwamnati ta aje shari'a gefe guda, kar ta amfani da shari'a. Su kuma ɗaiɗaikun mutane, duk mai son bin addini ya bi addinin shi daidai iyakar yadda bai saba ma dokar gwamnati ba. Gani to yanzu wannan tsari na Turawa wanda aka gina shi akan kawai rayuwar duniya da ci gaban duniya shine yanzu duk kusan duk gwamnatocin ƙasashen duniya gaba ɗaya suke a kan shi. Kowace gwamnatin duniya bisa ga wannan aka tsara ta, cewa amfanin gwamnati ko kuma muhimmancin gwamnati shine ta kyautata rayuwar al'umma a duniya, amma ba ruwanta da lahira, ba ruwanta da lahira ka. Sai can ba ka rasa ba za a ɗan sami wani shugaba ya zo ya ce shi ya ɗan damu da lahira. Kamar yanzu ga nan ana nan a lokacin Yarima ya zo, lokacin siyasa Yarima ya zo ya ce to shi kam ba maganar duniya ne za a yi ba, har da ta lahira, don haka za a koma ma shari'a Allah. To amma bayan wucewar shi ba wanda ya sake wannan magana. Ko duk tattare da wato shugabannin da suka zo, gwamnonin da suka zo Zamfara, tattare da suna ba su roshe tsarin shari'a musulunci ba wanda Yarima ya zo da shi, ba a rorroshe wasu abubuwa ba, amma an roshe asashin shi. Menene asasin shi? Shine gwamnati ta yarda cewa tana ƙoƙarin kyautata rayuwar al'umma ta lahira da ta duniya. Sai zama sauran duk waɗanda zo sai suka koma inda aka fito. Kowane ya zo takara, iyaka abin da zai magana shine yadda zai kyautata rayuwar duniya, saboda wannan shine tsarin Bature. Tsarin Bature cewa kawai iyaka amfanin gwamnati shine ta kyautata rayuwar duniya ta mutane. Su kuma abin da ya sa Bature ya tafi haka saboda bai yarda da lahira. To mu kuma ga mu muna musulmi, mu mun yarda da ranar lahira, amma sai mun ka ɗauko tsarin Baturen sai zama shi ne muke gwamnati, wannan tsarin Baturen wanda bai yarda da lahira ba. To kaga mu muna cikin yanzu musulmi na duniya, duk inda musulmi suke suna cikin tsaka mai wuya, ma'ana suna cikin wato su ba su san abin su kai ba, tunda wato sun haɗa abu biyu lokaci guda. Za ka kamar suna cikin wani irin yanayi: mun yadda da Allah, ba mu yadda da Allah ba, mun yadda da lahira, ba mu yadda da lahira ba, a lokaci guda. In ka koma wani ɓangaren nasu, kaga suna yin abubuwa da suke nuna sun yarda da Allah da ranar lahira. In ka koma wani ɓangare, kaga suna wato abin nan rayuwa wadda take nuna ba su yarda da Allah ba, su yarda da ranar lahira. To irin wannan rayuwa ta tsaka-tsaki wanda ba a ɗauki tsari guda aka tafi a kan shi ba.
Shine Shahid Sayyid Qutb yake bayani a cikin littafin shi Ma'alimun fi Tariq, a cikin wanda aka fasara da Turanci, Milestones, ya an yi amfani da wata kalma ta Turanci da ake cewa schizophrenia. Ita kalmar schizophrenia tana nufin mutum mai rayuwa a duniya biyu, wato wani nau'in hauka ne. Akwai wani nau'in hauka wanda yake wato wanda adda shi, wato misali gashi shi ne wani, kowa ya san shi ne wani, amma in haukar ta buga mai sai ya koma ya ɗauki shi wani ne daban. Gashi shi ne wani, yanzu kuma ya ɗauki kanshi wani ne daban. Akwai irin wannan hauka. To irin wannan yanayi yanzu mafiya shi ne musulmi suke ciki. Mu musulmi kuma muna tafiyar da tsarin dokoki na waɗanda ba na musulunci ba, mun ajiye musulunci. To kun ga wannan shi ne natijar tsarin Turawa da aka rungumo. Wajibi ne, wato irin wannan shi ne abin da Allah madaukakin sarki ke ce ma la ilaha illa wa la ilaha illa, ko kuma mudabdabina baina zalik. In an ka je masallaci kai musulmi, in an ka je ma'aikata abin da kake ba musulunci ba. Kuma duk kai ne mutum guda, nan kai musulunci, can kai abin da ba musulunci ba. Tun da yanzu musulmi ne suke cikin wannan larurar, ba ni son yin amfani da kalmar kafirci don kawai wani ya ce yana kafirta mutane. Amma dai ya isa mu fahimta, nan ka yi musulunci, nan ka yi adaba musulunci, abin da ba shi musulunci ya ce ba, kuma duk kai ne mutum guda. To kaga da wani za a auna ka? Da musulunci za a auna ka ko da ba abin da ba musulunci ba? In an ka zo an ka ce don me kaka abin da ba musulunci ba, sai ka ce ai ni musulmi. In an ka zo aka ce to don me ba ka yi abin da musulunci, sai ka ce to ai ba tsarin musulunci aka yi. To wane kake? Kana musulmi amma ba tsarin musulunci kake ba. Ba a da ikon ce ma ba musulmi ba, kuma sannan kai ba kai abin da musulunci ya ce. To kun ga irin rayuwar da muke cikin ta kenan. Musulmi suna cikin la ilaha illa wa la ilaha illa, mudabdabina baina dhalik, la ilaha illa wa la ilaha illa. Haka yanzu rayuwar musulmi take. To yanzu shi wannan tsari na Turawa na fifita duniya da ci gaban duniya bisa ga lahira, wanda ya mutu a kan shi ya isko Allah akan wannan cewa ya fifita duniya, kuma duk aikin da ya yi na ƙoƙarin yadda duniya za ta ci gaba ne, ba yadda lahira za ta kyautatu ba, zai yi daidai da wanda ya fito ya ce lalle dole a tsaya akan shari'a musulunci? Za su yi daidai? Kaga ba za su yi daidai ba. Ma'ana kaga wannan aya yanzu tana ƙara nuna mana yanayin da yanzu ake raye na ƙoƙarin ɗaukar samfurin Turawa ana gwamnati da shi. To yanayi ne fa irin wanda shi ne abin da Qurayshawa suka mutu a kai, waɗanda Allah yake magana a kansu. Suka ce muna jin tsoron mu bi shari'ar da ka zo da ita ya Rasulullahi, mun yadda shari'a ce ka zo da ita, amma muna jin tsoron mu bi ta saboda muna gudun kan mu rasa duniyar mu. Abin da suka ce kenan. To kuma yanzu sai zama haka ake gudana. Muna jin tsoron bin hukunce-hukuncen Allah, muna jin tsoron bin shari'a Allah, saboda muna gudun kan mu rasa duniyar nan. To menene bambanci tsakanin wannan yanayin da yanayin Qurayshawa lokacin? Bambanci guda ne, shine su Qurayshawa kai tsaye gaba ɗaya ko da ma mushrikai ne suna bautar gumaka. Yanzu ko musulmi ne, sun yarda da Allah amma kuma suke wannan. To kaga ala akalla dai ala ayi halin wata matsala mai girma. In aka yi magana kuma sai wasu malamai su ce ai tun da dai an ka samu aƙida ai shikenan duk abin da ka yi ma ba laifi. Wannan murji'anci ne, matsayi ne na murji'a a ce ayyuka ba su da tasiri, bin shari'a bai da tasiri, aƙida in ta samu kawai shikenan, murji'anci ne. To kaga wato wannan matsayi da ake a kai ba fa dole ne ya tabbatar da aƙida ba, ba ma fa dole ne a samu aƙida ba, saboda duk wanda ya ce na yarda Allah ɗaya ne, sannan kuma ya ce Lalle ni wanda bai sha giya bai da laifi, na yarda da haka. To wannan magana fa ta cewa na yarda da wanda ya sha giya bai da laifi ta so fa Allah ɗaya ne, ta soke ta koma zero. Dan duk wanda ya yarda Allah ɗaya ne bai cewa shan giya bai da laifi. To kaga kenan ba waton ba fa dole ne a cikin wannan yanayin aƙidar ma ta kuɓuta ba, dole ba ne. Yana iya yiwuwa ga mutane da yawa aƙidar ba ta kuɓuta ba, ga wasu ‘yan kaɗan ne kawai aƙidar ta kuɓuta. Ƙila wanda ya ce to lalle wannan yanayi da ake ciki ba daidai ba ne, kuma ba haka ya kamata a yi ba, amma larura ta sa muke cikin shi, kuma muna nan muna iya ƙoƙarin wurin gyara. To in gaskiya ne yana iya ƙoƙarin shi wurin gyarawa, to kaga aƙidar ta kuɓuta misali. Amma in kawai cewa to sai dai Allah ya sauƙaƙe, abin haka ya zo, ba a da ikon magana, dole mu bi. To kuma kaga ba gaskiya ba ne, don ba dole ne ba, ba wanda tilasta shi akan dole. To kaga duk irin waɗannan ai ba ka cewa aƙida ta kuɓuta, saboda aƙida ba ga baki take kawai, ko ka faɗe ta ga baki, dole sai an ga aikace cewa eh lalle haka kake nufi. To wannan kenan. Kaga a wannan aya a jiya mun karanta abin da Tabari ya ce a cikin sharhin wannan aya, mun kuma karanta abin da Ibn Kathir ya ce. A yau insha Allah za mu shiga a cikin abin da Aljazairi ya faɗa game da wannan aya. Ya ce afa man wa'adnahu, ya ce al-istifhamul inkari, wato ainihin wannan tambaya da Allah ya yi, to tambaya ce ta musu, wato Allah yana masu inkari ne. Ay yunkiru bihi ta'ala at-taswiyah, wato Allah madaukakin sarki yana inkarin daidaitawa tsakanin 'yan aljanna da 'yan wuta, tsakanin waɗanda na bi Allah duniya da waɗanda na ƙi shi, a daidaita su a cikin abu guda su, tsakanin waɗanda suke bisa addini na gaskiya da waɗanda suke bisa ɓata. To a nan Allah madaukakin sarki yana wannan tambaya, tambaya ce ta inkarin wannan waton daidaitawa. Shi ya ce yunkiru bihi ta'ala at-taswiyata fadlan an al-mufadalati bayna mu'minin wa'adahu rabbuhu an-na'im al-muqim fil akhirah wa kafirin mata'ahu al-yawm bi mut'in za'ila faniya amma qalil. Yace wato kaga a nan Allah ya inkarin daidaitawa, balle ma har a ci a samu fifiko tsakanin mumini wanda Allah ya yi mashi alkawari na jin daɗin aljanna wanda yake madawwami a gobe kiyama, a ce wai akwai ainihin daidaituwa tsakanin shi da kafuri wanda a yau ɗin nan Allah ya ba shi jin daɗi na duniya, amma jin daɗi ne mai gushewa, mai ƙarewa, nan gaba kaɗan ba da daɗewa ba zai ƙare. To Allah yana inkarin cewa waɗannan mutane su zama daidai, balle har a ce wai kafirin ya fi mumini, balle har a samu bibi a ce kafiri ya fi mumini. Kamar irin yanzu kaga yadda ake halin ake ciki yanzu, duk abin da ya tashi sai a ce ni Amerika ta yi, ita ake so a gani ta yi. Duk abin da ake so a kwaikwaya sai a ce ni an kai ƙasashen Turai, ya sun kai, yadda sun kai shi za a so a yi. To kaga kenan daga gare su ake neman misali, ana ganin cewa sun fi musulmi, sun wuce musulmi, akwai fifiko tsakaninsu da musulmi, tsakaninsu da mumini. Don haka shi muminin ba a saurare ne. To kaga wannan jin daɗin duniya wanda Allah yake ba kafirai mai ƙarewa ne. Malam ce tantahi wata zulu, wato tana ƙarewa kuma ta gushewa. Wa yu'awwalu amru ila darin shiga, kuma a ƙarshen al'amari ne za a mayar da shi zuwa ga gida na hasara wal azab da azaba al'abadi ta har abada. Wa hiya darul bawar, shine gidan halaka, wato gidan wuta ke. To kaga a nan wato malam ya fara mana bayani da bayanin tafsirin Istifhamin da Allah ya kawo shine tambaya da Allah ya ce ashe wanda Allah ya yi ma alƙawari. To kaga a nan tambaya ne Allah yake, to amma tambayar ta ainihin wato musu ne na cewa wannan abin bai yiwu. To shine wato malam ya ce mana afa man wa'adnahu wa'dan hasana, ashe wanda muka yi ma alƙawari kuma alƙawari mai kyawu, wane ne wannan? Shine malam ya fassara mana, ya ce huwa al-mu'minu sadiq, shine mumini na gaskiya fi imanihi, a cikin imanin shi, wato mumini wanda yake mai gaskiya a cikin imanin shi. Kaga wannan watan tauhidi da malam yake yi yana ƙara tabbatar mana abin da ake nufi cewa ko ka ce mumini kake, sai ka zama mumini mai gaskiya a cikin imaninka, sannan ka shiga cikin wannan aya cewa kana cikin waɗanda Allah ya yi alƙawarin aljanna gobe kiyama. Al-mu'akkidu lahu bi salih amali, wanda yake kyakkyawan ayyukan shi suke ƙarfafa maganar imanin nashi. To kaga maganar da muke yi ɗazu, ko yaushe abin da Allah yake cewa alladina amanu wa amilu salih, duk yadda kan kai kace kai mumini ne da baki, to ayyukan ka suke tabbatar da kai mumini ne, su suke ƙarfafa cewa kai mumini ne. To wanda ya ce shi mumini ne amma kuma ayyukan shi gaba ɗaya ba su nuna alamar mumini ne, to ya za a ce mumini ne shi? To kaga shi ne yanzu karatun da wani lokaci wasu malamai suke shigowa da shi, sai su ce a'a, ai dai wato kamar ana son kawai ka faɗi wata kalma guda. Ka san yanzu shi kan shi ma'anar tauhidi, ko wani malami abin da ya kamata ya fassara shi da shi akwai a wurin kowa abin da a tauhidi daban. To ko wani mutum abin da yake so shine ka faɗi kai abin da shi a tauhidi a wurin. Misali, kaga a lokacin da na ga wani yaro ya rubuta a Facebook, ya ce ai bambancin Ahlus sunna da duk sauran musulmi, bambancin su guda ne. Ahlus sunna da duk sauran musulmi, bambancin su guda ne, shine magana ina Allah yake, yana sama ko bai sama. To shi wai yanzu ka gare shi abin a tauhidi kawai shine Allah na sama, ko in ka yarda Allah na sama kana da tauhidi, in baka yarda Allah na sama ba baka da tauhidi. Da wannan kawai shi ne a tauhidi a wurin shi. Ko ka yi imani da Allah da ranar lahira da wuta da aljanna da duk sauran abubuwan da aka ce su ne tauhidi. To shi dai abin da yake jira ya ji ka faɗi shine ka faɗi inda Allah yana sama ko bai sama. To misali a yanzu sai kaga an ce ai in mutum ya ce ya yi da Allah na sama, ya imanin shi ya cika, kuma sannan duk ɓannan da yake yi babu matsala. Kaga kenan ayyuka kyakkyawa ba su da tasiri. To ya za a yi a ce mutumin daga abin ga yadda Allah ya ce a yi a ko'ina ya yi, sannan a ce wai a wai kuma shi mumini ne kuma bai da matsala gobe kiyama? Kaga kenan an ce kenan ayyuka ba su da muhimmanci. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-imanu yazidu wa yanqusu bil amal, imani yana karuwa ne ya rabu da ayyuka. Saboda haka dole alladhina amanu ba ka raba ta da wa amilu salihat, tare suke tafiya. To kaga murji'a su ne suka zo suka ce ai imani bai rabuwa bai karuwa, saboda haka aiki bai da muhimmanci. Duk yadda ka yi aiki bai ƙara ma imani, duk yadda ka ba aiki bai rage ma imani. Saboda haka wato kenan in kana da imani kana da shi ko ka yi aiki ko baka yi ba, in ba ka da imani ba ka da shi ko ka yi aiki ko baka yi ba. Wannan kaga shi ake kira murji'anci. Kuma shi ne yanzu sai ka ga wasu malamai da suna Ahlus sunna sai su da faɗi, sai a ta cewa ai ko baka yi aikin komai ba, kuma daga da nan sai a yi tahawulin ɓanna, sai a ya zama ɓanna ba a bata muhimmanci ba, sai a ce ai wannan fasikanci ne kawai. To yaushe fasikanci ya zama kawai? Ai wannan fasikanci ne kawai. Wato duk dai abin da ake nuni shi ne ana nuni ne da cewa wato shi ƙoƙarin ɗabbaka shari'a, wato da'awa ta ɗabbaka shari'a, to sai an rusa. Saboda da'awa ta ɗabbaka shari'a da'awa ce wadda take tana karantar da imani da Allah da kuma aiki na ƙwarai. To amma tun da yanzu ana so a ɗauko tsarin addini irin na bature, a rabe duniya daban da addini daban. Don haka shi addini a wurin bature, fahimtar bature da addini shine addini aƙida ne kawai.
Je can ka imani da abin da ka imani da shi, ba ruwan kowa da kai. Ko hitsarin ka kace shi a Allah ka, ba wanda ya damu. Addini aqida ne kawai. Amma ayyuka, to kana da damar yanzu in ba su ci karo da abin da gwamnati ta hana. In ko gwamnati ta hana, dole ka aje wanda Allah ce ka bi na gwamnati. Saboda haka sai ake son a ce to wannan ba laifi ba, kana iya duk ko baka yi waɗannan abubuwa ba, duk ba laifi tun da aƙida ta sa. Wani kawai hanya ce da Yahudawa suka fassara addini, sai ya zama kawai ana so a shigo da shi cikin musulunci. Shine misali yanzu sai ka ga wani ya ce ai yan Ikhwanul Muslimun ba ruwansu da aƙida, ba su magana aƙida sai magana shari'a. Wanda ya magana shari'a ai ya gama magana aƙida. Wanda ya ce a zo a bi Allah a ciki 100% cikin komai, to me ya cire? To amma abin da ake so shine kawai ana so ya zama a yi ta magana aƙida, ta magana aƙida, ta magana aƙida, a muhimmantar da ita har ya zama cewa duk sauran ɓangarorin addini to sai ya zama ba su da muhimmanci. Kuma kai sai ka ɗauki cewa ai tun da dai ka yi imani da kaza, kai mai kai aƙida ingantatta ce kyakkyawa, to kuma duk ɓannar da kai ba na ba da ba matsala. Kuma wannan murji'anci. To kaga wato a wannan ayyukan kyakkyawa shine bin shari'ar musulunci, shine cikon addini. Kuma aƙida ba da za a yi ta tabbata ba tare da shari'a. Duk wanda daidai yadda ka bi shari'a, daidai da aƙidar ka ta inganta. Al'imanu yazidu wa yanqusu bil amal. Don haka daidai da baka bin Allah, daidai da baka da imani. Saboda haka in ya zama baka bin Allah 90%, to imanin ka 10%. In kuma baka bin Allah 50%, to imanin ka 50%. Haka abin yake, yazidu wa yanqusu bil amal. Saboda haka ita aqida ba wata abu ce tsaye cik ba, a ayyukan ka ka jujjuya ta. Al-imanu yazidu wa yanqusu bil amal. Ayyukan ka su suke jujjuya ta. Yadda ka bi Allah, yadda ka ba abin da Allah ya hana, yadda kai abin da Allah ya ce, shi ke tabbatar da kana da aqida ingantatta. Amma ka ce wai a tun da dai kana da hadisi ya tabbata cewa wanda duk ya faɗi kalmar shahada, ko ya mutu yana sabo, yana fasikanci, bai dawama wuta. Amma fa ai ba cewa kai bai shiga ba, ko an ce bai shiga? To cewa an kai bai dawama wuta, cewa an kai duk wanda ya faɗi kalmar shahada da halar jannata, zai shiga aljanna. Haka an ka ce zai shiga aljanna. Shi kuma magana abin da ake nufi da zai shiga aljanna shine ko ya shiga wuta sai ya fito ya shiga aljanna, shi ake nufi. To kana son sai ka shiga wuta ne sannan ka dawo shiga aljanna? To amma yanzu sai ana ƙoƙarin a fassara wannan magana da kamar abin da take nufi shine in ka mutu da kalmar shahada ko kuma da aqida yadda su sun ka fassara ta, to kenan kai tsaye aljanna zaka, wutan ma ba za ka shiga ba, ko mi ɓannan. To ai wannan ba karanta ba addini ba ce, wannan wata bid'a ce aka kirkiro cikin addini. To ka gani haka ma ya ce wato wa'adan hasanan, abin da ake nufi da ainihin wato alƙawari kyakkyawa, ya ce huwa janna, shine aljanna, darus salami, wato gidan tsira. Yace ma'ana fa huwa laqihi, wato haƙiƙa mutum zai sami wannan alƙawari zai. Yace jumla mu'tarida, wannan jumla ce mu'tarida baina tarafai da muqabala, wadda ta zo wato tsakiyar tattaunawa guda biyu da ake yi. Kaga ana ganin waɗannan wato sun yi aiki mai kyau, Allah ya masa alƙawarin aljanna, waɗancan ‘yan wuta ne. To sai aka sa wannan kalma tsakiya ta zama mu'tarida, wato mai bijirowa. Sai zama cewa wannan da aka ce sun yi aikin shiga aljanna, an masa alƙawarin shiga aljanna, to sai aka sa wannan jimla ta ƙara tabbatawa, ta ƙara ƙarfafa magana shiga aljanna. Sai aka ce fa huwa laqi, to shine ai laqin mau'idi, wato kenan abin da aka yi mai alƙawari lalle zai same shi bi idnillahi, da Allah, bi mujarradi an yalfiza anfasu, da zaran rayuwa ta yi tarda da shi. Na wata uraja ila sama ruhu, Kuma ya zama ruhin shi ya tafi zuwa sama. Da zarar mutum ya mutu musulmi, ruhin shi ya tafi zuwa sama, to zai fara samun wannan alkawari da Allah ya mashi, zai fara ganin cikon wannan alkawari wanda Allah ya mashi insha Allah. To ina ganin ana za mu dakata insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.